Ku duba 5166. A nan za ku ga Yahya ibn Bukair na ruwaito daga Anas bin Malik annahu kana bin ishir ashar sinina maqdamar sunan. Za ku ji Yahya ibn Bukair na faɗa sadda annabi ya je Madina shekarar Anas 10, yayi wa annabi hidima shekara 10, ya rasa annabi yana da shekara 20. Wannan ba munkari ba ne, nace ba munkari ba ne. To mafi munin kuma ku matsa gaba a nan dai 5166 daga Yahya ibn Bukair za ku ga kana awwala ma unzila hijab, farkon saukar hijabi fi mubtana Rasulullah bin Zainab binti Jahsh, a ɗakin da annabi ya tare da Zainab binti Jahsh ayatul hijabi ta sauka. A nan ne awwala ma unzila, farkon saukar da ayatul hijab ta sauka a ina? Ɗakin da annabi ya yi tariya da Nana Zainab bintu Jahsh radiyallahu anha. To ku tafi 120 146 cikin Bukhari, tafi 146 ku ga daga Yahya ibn Bukair din ya ruwaito anna azwajan nabi kunna yakhrujna bil layl. Riwaya ta koma kan Nana Aisha, can ta Anas ce. A ina aka saukar da ayatul hijab? Ɗakin da annabi ya tare da Zainab bintu Jahsh. Ku tafi 146 kwa gani kuma daga yana ruwa can daga Anas, nan daga uwar mu'mini Aisha, cewa kana azwajin nabi kunna yakhrujna bil layli idza tabarrazna ila al masani'i. Idan matan annabi za su kama ruwa da daddare suna fita cikin daji ne, su fita cikin abin nan ku abin nan kangwaye na unguwa. Mata ana cewa suna tsiraici, suna cewa wai na ƙara. Ba haka hadisin ya ce ba. Mutanen banza da annabi bai dame ku ba, annabi bai dame su ba. Akwai tsirecin da ya wuce in za su tsuguno fita suke kangwaye su yi tsuguno. Umar yana mai faɗa ka daina bari suna, ai ba magana da ma su zanen da suka yi, ai su zanen da suka yi ba su zana yadda hadisin ya ce ba. Kamata su zana ta kwaye tana tsuguno, haka yake a Bukhari. Amma saboda ba sa san Allah, ba haka aka ce ba, haka aka ce mun sun ce wai na canja hadisi, wai na ce ta sa burziya. Ai ban ce ta ne sun zana ta sa burziya. Amma ba dan Buhari ya ruwaito cewa suna fita yin tsuguno a kangwayen unguwa ba, sa yi wannan zanen, kuma ba a faɗa ba cewa annabi bai kishin su aka suke tafiya kango su tsuguna su tsuguno a kangon unguwa. Umar yake masa faɗa, baya Buharin ne gashi ai. Falai yakun Rasulullahi fa alfaharat Saudatu bintu Zama zaujin Nabi lailatan min al-layali isha'an wa kanat imra'atan tawila, har tsayin da suka yi wannan zankalkal din haka yake hadisin. Fanadaha Umaru, sai Umar ya kwala mata kira ganta zankalkal ta fito. Ala qad arafnaki ya Sauda, mun fa gane ki Saudatu. Hirsan an yanzu la hijaba fa anzalla a tarja, dan fatan hisabi hijabi suka. Shi kansa ubangijin baya kishin shari'ar, baya kishin annabi, baya kishin al'aurar. Sai da Umar yayi tawaye tukuna sannan Allah ya saukar. Shi annabi baya kishi, Allah baya kishi, Umar ne ke kishi. Sai da yayi kururuwa sannan wahayi ya sauka. Kuma me suke zuwa? Tsuguno suke zuwa a kangon unguwanni. Wacce an canja da yusai mantasalai marasa kishin kai, duk abin da ake faɗa game da annabinsu baya damunsu. Duk wannan kalmomin ko a jikinsu abincinsu ne a gabansu. To a Buhari abin da yake Buhari ya fi na wannan zanen na Faransa muni. Inda za su zana mai Buhari ya faɗa, za su zana ta ne tuɓa tana tsuguno a kan titi. Ai sun yi kara da suka tsaya a zana Biriziya. Shi magana yake ta je ta yi tsiraici kuma ta tsuguno a kan titi. Haka hadisin ya ce gashi. To wannan kuma duwa ke ruwata su ya yabi na Bukair. A can ya ce a ɗakin Zainabu bintu Jahash ayatul hijabi ta sauka. A nan ya ce a gun tsugunu ta sauka, an tafi gun tsugunu ne. Can an ce walima aka shirya, wasu suka ci abincin walima suka ki tafiya, aya ta sauka. Nan an ce mata annabi ne suke zuwa kwararo su tsuguno ta sauka. Za su haɗu. Ana ga mutane an rusa muku annabinku, an canja muku addininku, suna ihu. Da mutan Faransa sun zana yadda hadisin yake ba wannan zanen za su sun yi kara. Abin da yake Buhari ya fi barna. Kuma inda za ku tabbata ƙarya ne, kun ga can an ce dai a ɗakin Bintu Jahsh ta sauka a dalilin walima. Nan an ce ta tafi, Saudatu ce ta tafi kwararo ta yi tsuguno. Umar ya mata kwarwa, ya yi kwalala don Ubangiji ya kishi, sannan Ubangiji ya kishi.
Wannan fa maganar da ake yi, maganar da take ta saukan nan a wata, in ka duba wajen yadda abin da yake nuna na hanyoyin riwayar a ƙarshen ma rayuwar ma'aiki ne. Duk an gama sanin tsiraicinsu a wajen tsuguno. Kuma me yasa ba a ruwato na matan Abubakar suna zuwa ba su ma? Shi ne abin da na gaya muku, ta yadda za ku gane hadafi ne. A matan annabi ne su kada suke zuwa kwararo yin tsuguno. Ba wani wanda za ku ji an faɗa sai su. To kuma a hakan ya tafi 4795. Kuma ku jina yake cewa kharaja Sauda, mutsallake isnadi, ba da ma duribal hijabu li cewa ai ita ayar ma ta sauka tun kafin ai waƙi kuma. Ku duba 4795. Kharaja Sauda ba'da ma duribal hijabu, na kusan duk ƙarairayi ne. Ta fita bayan ayar hijabi ta sauka akai waƙiyar. Wa kanat imra'atan jasibatan la takhfa ala man arafaha. Wannan kibar da suka zana ta da ita haka yake Bukhari, tsayin da suke haka yake Bukhari. Illa sun mana kara shi cewa tana zuwa ta kwaye ta yi tsuguno, su kuma suka yi ta kawai a tsaye da pant. Sun mana kara. Kanar jasimatan kanta miya mai jiki haka yake. Me hikimar faɗa wannan? Wani fikihun ake son gaya mana yanayin jikin matar manzan Allah, yanayin tsayin matar manzan Allah? Sai dan turan Faransa sun zana makaryata ku ce za ku yi wani ihu kansu, ga inda za ku yi ihu. Me ake son a koya mana kan kwatanta mana jikinta da tsayinta? Fara'a Umar bin Khattab, Umar da Khattab ya ganta ta fito kantan kanta, faqala ya Sauda ma wallahi ma takhfaina alaina fanzuri kaifa takhrujin. Ke Sauda ki sani, wanda ya ce wa azwaju ummahatum, ke Sauda ki fa sani mun gane ki. Wai da me ya gane ta? Jikinta da tsayinta. Kai ba takhrujina, to ki san sadda zaki dinga fitowa dan mun gane ki, mun ganki ga jikinki nan ga tsayinki nan. Qalat fan kafa atraja, sai ta girko da gudu ta dawo. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi baiti wa inna la ta'asha wa fi yadihi arqun. Annabi na daki na yana cin abincin dare, hannunsa akwai jijiyar gwaguya, yana gwaguya jijiya, yana arqu jijiya wanda take mai gautsi, ana yana gwaguya gwagwi gwagwi, ta fita ita kuma ta yi tsuguno a titi, shi kuma yana tankukawa da jijiya. Fadagalar ta faɗo da gudu, faƙalat ya Rasulallah inni gadattu li ba'd hajati. Faqala li Umar, na fita zan yi buƙata. Umar ya ce mun kaza da kaza kaza kaza, ya gama kwatanta sifanta sifanta, yana sifanta, mun gane ki katuwa. Fa wallahu ilayhi, sai wahayi, sannan sai Allah ya kishi yayi wahayi. Summa rufi al-hijabu, summa rufi al-hijab, summa rufi anhu, sai aka ɗauki wayannan arqa fi yadi mawda, amma fa yana riƙe da jijiyan nan har aka yi wahayin aka gama bai aje ba, yana gwaguya. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a ana zuba karatu a littafin hadisi ko ba a zuba? Yana farriƙe duk irin tsananin nan nawayi da ake faɗa, amma daɗin jijiya ya sa ya ƙi aje ta. Ana wahayi yana gwaguya jijiya, ana wahayi yana gwaguya jijiya. Ai shine ya ce ga karan na farko, ai ƙarshen wannan hadisin shine karan da yake ciki, qala fa qala innahu qad uzina lakunna an takhrujuna li hajatikunna. Abin da ya faru ma janya hijabin akai, da an hana fita ne, da suka yi wannan da Umaru, sai Allah kuma ya sauka da cewa a fita. Haka fa yake a wannan riwayar kuma, wa zai isa ya hada hijabin kafin wannan ne ta fita, Umar yayi kwarwa, ta dawo aka yi wahayi aka ce an janya hijabin. 4795 kalla, amma da wannan ya zama addinin ku. Ku duba 400 da abin nan 402, kuma za ku ga riwaya ta kuma zuwa Anas, wa fakta rabbi fi salasa, nan kuma ana faɗa falala Umar. Anas yana ruwaita wannan hadisin, shi bai ruwaiti aya ta sauka ina, ayatul hijabi ta sauka ina, ɗakin na Zainab bintu Jahash. To ku kuma 402 Bukhari duka. Kwaga kuma Anas na ruwaitar hadisin saukar ayatul hijabi daga Umar, cha shi ma bai sanya ayatul hijabi ta saukar Umar ne ya gaya masa.
Wanda ya ce shi da annabi su biyu sai Zainab bintu Jahsh. Haike cewa kuntu a'lamun nasi bil hijab, na fi kowa sanin ayatul hijab. Wa kana Ubay ibn Ka'ab ibn Ka'ab yas'aluni, Ubay dan Ka'ab ma ni yake tambaya an gaya masa ya akai. Ku tafi kuma 402 dan ku ga yana cewa shi ma Umaru ne ya gaya mai ya ayatul hijab ta sauka. Umaru ya ce mun wafaqtu rabbi fi salasi, na dace da Allah abu uku. A cikin qultu ya rasulullah law amarta nisa aka an ya tajibna, nace mai dan me ba za ka umarci matanka ba su dinga tsara kansu, fa innahu yukallimuhunna albarru wal fajir. Nan kuma ba fita ba ma ake hira ake da su, kuma da albarru wal fajir da mutanen arziki da yan iska duk hira suke da matanka. Amma bai ga laifin haka ba, ya bari da yan kirki da yan iska suna hira da matansa. Kuma ga can ba an faɗa suna zuwa dama ƙwararru, kuma in sun zo ƙwararrun nan tsiraici suke su tsugunu. Kuma wannan riwaya ta ce ai hira ma ake tare su a sha da su, ai kiya akai, ai kayya akai, shine sai zo ce har bayan iska fa suna hira da su. Haka yake duk 402 ɗan iska fa suna ma hira da matanka. Eh, a riwayar aka ce yaki, duk da haka yaki. Fa nazalat ayatul hijab, sai da aya ta sauka ta ce ka dinga tsare su, ka daina hana su hira da ƴan iska, ka dinga tsare su, ka daina barin su suna zuwa yin tsuguno a kwararru. Ya ilahi, ya jama'a, ba su yi mana kara ba da suka tashi zanen nan, ai annabi suka zana kusa da ita. A Buhari ce aka da yan iska suke tsayuwa suna hira. Da sun ga dama sai su zana kuma su zana iskancin, kuma ya kai a littafin ka ya zo a sawul kutubi, kai kace duk abin da ya zo ciki ya inganta, gashi yana ciki. A duba 4483, ya dukulu alaikal barru wal albar wal fajir, cikin gidan naka da na kirki da yan iska duk suna shiga ciki. To ina kulluhum udulun kuma annan? Ina kulluhum udulun? A duba Bukhari 4483, yadkhulu alaikal barru wal fajir, na kirki da ɗan iska duk suna shiga cikin gidanka. Ina kulluhum udulun? Falau amarta ummatul mu'mina bil hijab, ina ma ka umarce su dinga tsarkan su, saboda in sun shiga an shiga ɗin nan sasakai suke hira da kowa, har dan iska in ya je hira suke. Fa anzalallahu ayatul hijab. Ku duba wannan daga Anas, ku duba Anas yake ruwata wannan cha dalilin sauka ayatul hijab. Umar ya ce da Annabi ɗan iska fa suna shigowa cikin gidan nan. Sai Annabi ya gaddama, sai Allah ya suka da ayatul hijab. Sai aka na can kuma ya ce ayatul hijab ta sauka a ɗakin na na Zainab, daga shi sai Annabi sai ita. Ku duba 7,000 da 3,794 daga Anas. Aulama Rasulullahi na bana hina bana bi Zainab binti Jahsh, Annabi yayi walima, a gun walima ta sauka. 4791, ku duba lafazin 4791, kun duba. Lamma ta zawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Zainab binti Jahsh da alqauma, da Annabi aure ta yi kiran jama'a, fada imu sun majalasu ya tada suna, aka ci abinci aka zauna ana ta hira. Ita ma amarya fa tana cikin su ana ta shan hira, maguzanci kawai. Wai za huwa ka annahu yata yau lil qiyami, ya rasa yadda zai sa su fita, sai ya dinga gyaggyara kamar tashi zai. Falam yaqumu, suka ki tashi. Falamma ra'a zalika qama, da yaga sun ki sai ya miƙe. Falamma qama qama man qama wa qa'ada salasatu nafar, da suka ga ta kai shi ga miƙewa sai wasu suka tattashi suka tafi, amma mutum uku sai suka ki zama, su sai an yi kwakwam a gaban su. Fajitu fa akhbartu annabi annahu, zuwa ku kora ƙarshe ya ce fajitu fa akhbartu, da ƙarshe dai annabi ya tazariya je dawo je dawo je dawo, sun ki fita. Sai da suka fita Anas ya ce naje na gaya masa annahum qadin talaqu, sun tafi. Faja'a fa dakhala, sai ya zo ya shiga. Fa zahabtu adkhulu, sai naje bazan bi shi nima, zai bi shi su shiga ina ɗakin amaryarsa. Fa alqal hijaba bayni wa bainahu, sai ya saki labulan ƙofa ko asabari ko ja ƙofa. Fa anzalallahu ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyutan nabi, sai aya ta sauka a nan, aya ta sauka. Ku duba Buhari 7,000 3,791. Can fa ya ce annabi Umar ne ya ce da annabi yan iska na shiga gun matanka, aya ta sauka. Nan kuma ja a bukin Zainab binti Jahsh, akai kaza akai kaza, sai annabi ya shiga daki, aya ta sauka. Mafi muni wannan magana yana faɗa ɗabakar uku ne. Abu Mijlaz yana yake cewa annabi zan shiga, annabi ya hana ni. Yana gayawa ɗabakar uku da zai shiga hana shi annabi, ku tafi ɗabakar huɗu. Ja'adu ɗan Dinar da yana gayawa Ja'adu ɗan Dinar wannan labarin ɗabakar huɗu, Me ya ce da na tafi zan shiga? 5163. Ku duba 5163, ɗabaka ta ƙas zai ga ɗabakar huɗu ya ya ce? Ya ce fada halar baita wa arhar sitar wa inni lafil hujrati. Ya shiga ɗakin ya saki labule ko ya kulla ƙofa, wa inni lafil hujrati, ni ma ina ciki wallahi tare da shi. Lafi wallahi ina ciki. Ya rufe ƙofar mu uku da ni da shi da amaryar. Huwa ya kuya ayyuhal ladina amanu, a nan ayat ta sauka. Dabakar huɗu ya ce musu wallahi ina ciki. Dabakar uku ya ce zan shiga ya kore ni. Wai wannan duk ana za a baka tsoro kai shiru ka daina gaya mutane an canja muku, an kaga muku shir, an dora ku kan shirmi. Suna ihu. Can ya ce Umar ne dalili, kuma labari ma ya bashi Umar din, shi ma ba a gaban sa. Nan ya ce na fi kowa sanin yadda aka ta sauka. Sadda za ta sauka zan shiga ɗaki ya kore ni, ɗabakar uku. A ina ciki ni da shi ya kulla ƙofa da amaryar ta sauko ɗabakar huɗu. Can kuma labari Umar ya bashi, duk a Bukhari. A can gurin kuma Aisha tana faɗa, can aka fita masai kashi a gwalalo, abin nan kwararo. Ayat ta sauka a ɗaki na, yana cin abincin dare, yana riƙe da jijiya yana gwaguya, ta sauka a ɗaki na, duk a Bukhari. Ana zana ca a ɗakin Zainab binti Jahsh, da ni da shi da ita kulla ƙofa ta sauka. A Umar ya ce mun ɗan iska ne suke shigowa suna hira da su. Yewa annabi magana ayat ta sauka aka hana, duk a Bukhari. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ba in tatrukuhum gasa fil baghi amrukum wa ughsiba shamsu laqi wan wasa kawkabu. Amilu ila haythu dalil wala lan tadillu in tamassaktum bihim ila yawmi talqawni ladal hawd andubu. Amilu ila haythu dalil yusawwib فلا تثقا ودرا بذلك جملة فلي معهم بالحال باس مجرب.